Taslim kashi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Taslim, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Allah ya kyauta, amin. A haka dai suka ƙarasa ƙofar gidan su Suhaima, yana shirga mata ƙarya ya sauke ta ya wuce gida. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Fatima da Mashida hall ɗin suka koma, ran Fatima a ɓace, da ƙyar dai Mashida ta rarrashe ta ta sauko. Elbrahim kuwa tun lokacin da suka tsaya a filin rawa ransa a ɓace yake, sai da ma Yusra ta zo tana yi musu liƙi tana ɗan taka rawa ya fara murmushi saboda burge shin da ta yi. Ya saka hannu a aljihunsa ya ɗebo 'yan 200 ya fara liƙa mata. Ai kamar zuga mutane yayi, suka taso suka fara yi wa Yusra liƙi. Jikin Taslim ga baki ɗaya ya biya yi sanyi, ganin an rufu ana ta yi wa Yusra liƙi yasa ya koma kan Taslim. Mutane ma suka ƙara komawa kan Taslim. A haka dai aka yi ta musu liƙi sannan suka koma mazauninsu suka zauna. A haka aka yi ta gudanar da biki cikin farin ciki da walwala da annashuwa har aka tashi. Elbrahim suka je suka sauke Taslim suka wuce gida. Taslim suna sauke ta ɗakin da take kwana a gidan su Balkisu ta wuce ta wurgar da komai na hannuwanta ta rushe da kuka. Kuka ta rinƙa yi sosai sosai. Fatima ta tura ƙofar ta shigo. "Anti, anti, me yasa kike kuka?" Fatima ta faɗa tana ƙarasawa inda take ta riƙo hannuwanta. "Fatima, ina cikin tashin hankali, ina cikin baƙin ciki. Allah ne ya san ranar da zan daina ƙunsar baƙin ciki a rayuwata. Ni kuma irin tawa ƙarabar da jarabawar kenan. Wai me ya faru ne anti, dan Allah kike ta yin waɗannan abubuwan fi sabilillahi tun ba a je ko ina ba? Ibrahim ya fara wulaƙanta ki ne?" "Wulaƙanci kuma?" "Eh, wani irin wulaƙanci ya miki?" "Ban san me Izuddin ya gaya mishi ba. Tun daga lokacin ya canza min, yanzu mama da muka taho share ni yayi yana kula matarsa. Me yasa Izuddin yake so ya gani a cikin baƙin ciki ne? Ya lalata min rayuwa, yanzu kuma ya zo yana bibiya ta da sharri. Dan na san ma ba ƙaramin magana ya gaya wa Ibrahim ba." "Kar ki damu anti, na yi maganin ɗan iska. Na yi maganin ɗan iska. Duk abun da aka yi a idona ne aka yi, komai na gani, laifinki ne tun farko da baki bari ma na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan Izuddin ba. Amma kar ki damu, na yi maganin ɗan iska, kuma ki yi haƙuri da abun da Ibrahim ya yi miki. Wataƙila ma ba ƙaramin baƙar magana Izuddin ya yi mishi ba. Amma na san ransa ne a ɓace, in ya huce zai kira ki." Tana rufe baki kiran Ibrahim ɗin yana shigowa wayar. A lokacin Yusran ta shiga gida, shi kuma ya zauna a mota don ya kira Taslim. Don haka kawai da ya ji kamar ma bai kyauta mata ba. Yau a halin da suka rabun nan bai kamata su rabu a haka ba, domin ba haka suka saba rabuwa ba. "Ungo anti, ki ɗaga, gashi nan yana kiran wayar ki. Ni na san ɓacin rai ne yasa ya miki haka." Ɗagawa Taslim ta yi, yanayin muryar ta ya san ta yi kuka sosai. "Heartbeat, na'am," ta amsa da muryar kuka. Lumshe idanuwansa ya so da tausayinta ne suka ƙara ratsa shi a lokacin. "Na san na yi miki laifi, ki yi haƙuri don Allah. Kin san ɗan adam ajizi ne. Ban san yadda aka yi na bari Izuddin ya ɓata min rai ba. La'akari da ya kamata in yi da ba san aure na da ke yake ba, shi ya kamata a ce na yi. Amma ban yi ba, sai na ɗauki maganan shi na sa a zuciyata har na bari zuciyata ta fusata akan haka. Ki yi haƙuri, kin ji?" Fashewa ta yi da kuka. "Please heartbeat, kukan nan naki na taɓa min zuciya wallahi, bayan da za a yi na ɓata miki rai da gangan, kin ji?" "Na ji, ba komai, ya wuce, amma ina neman wata alfarma. Ka rinƙa kai zuciyarka nesa, dan bana da kowa sai Allah sai kai. Dan Allah kar ka wulaƙanta ni, ka ji? Wallahi abun da ya same ni ƙaddara ce, ba wai haka halina yake ba." Ta faɗa cikin shekar kuka. "Heartbeat, trust me, insha Allahu ba zan taɓa wulaƙanta ki ba, kin ji?" A haka yayi ta rarrashin abarsa, yana bata baki, yana gaya mata maganganu masu daɗi, wanda in na tsaya na ce zan ci gaba da gaggaya muku irin abubuwan da yake gaya mata ma ɓata lokaci ne. Yana kwantar mata da hankali har sai da ya ji ta fara ƙyalƙyalewa da dariya, yana sanya ta a cikin nishaɗi, sannan ya yi mata sallama ya shiga cikin gida. Ya nufi ɓangarensa don ya yi wanka, don ba ƙaramin gajiya ya yi ba. Yana fitowa daga wanka, doguwar riga ya zura, ya rama salloli da ake bin shi. Ya miƙe ya nufi ɗakin Yusra. Tura ƙofar ya yi da sallama ta amsa tana sunkuyar da kai, don tana fitowa daga wanka ya shigo, daga ita sai tawul iya cinya.
Ba dama ta koma cikin banɗaki don ba ƙaramin wonin ya mata ba, ya ce ko a yaya ya ganta ta daina guduwa don shi mijinta ne, ba wai wani mutum daban ba. Ganin ta sun koyar da kai ta ƙi ta motsa daga inda take ne ya san kunya ne ya sa ta kame a guri ɗaya. Kan gadon ya wuce ya je kwanta ya yi rubda ciki. Hakan ne ya bata dama ta je ta yi shafe-shafenta da sauri, ta je ta saka wani pink sleeping dress, riga da wando. Ta nufi kan gado ta hau ta zauna. Yaya, ka gaji ko? Juyawa yayi yana kallon ta, sun koyar da kanta ta yi don wani irin sexy kallo yake yi mata. Hannu ya mika mata alaman ta taho, mika masa hannuwa ta yi, ya janyo ta da ƙarfi ta faɗo jikin shi. Kiss ya dinga yi mata a ko'ina na jikinta, romancing ɗinta ya fara yi sosai saboda fita hayyacinsa da ya yi bai samu lokacin da ya cire rigar nashi ba ma. Yusra kuwa jikinta ne ya fara rawa don yau Ibrahim wasanni da yake yi da ita ba wanda ya saba ba ne, ya girmama ma tunaninta. Ji ta yi ya zame mata doguwar wandon da ta saka, don dama ya daɗe da cire mata riga kan jin da ta yi yana ƙoƙarin cire mata pant ne ya sa ta riƙe hannuwansa gam a jikinta, sai karkarwa kawai jikin nata ke yi, banda karkarwa da rawa babu abun da jikinta ke yi. Ɗagowa ya yi da ruwanin idanuwansa yana kallonta, domin gabaki ɗaya idanuwan nan ya zama ruwa ne kawai kake kallo, kamar shi ma kukan zai yi. Yusra, ya kira sunanta muryarsa tana rawa. Don Allah ki bar ni yau in karɓi haƙƙina, ina cikin wani hali kin ji? Na yi miki haƙuri fa har tsawon lokaci ban karɓi haƙƙina ba a wajenki. Shiru ta yi bata ce masa komai ba. Shi kuwa ganin hakan ya sa ya ci gaba da aika mata da saƙonni, jikinsa yana rawa, nata na rawa. Ganin ya zame mata pant ya sa ta fashe da kuka, ci gaba da abun da yake ganin yana ƙoƙarin cire gajeren wandonsa ya sa ta yi sauri ta riƙo hannuwansa. Yaya, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba ni da ƙwari. Ka tuna alƙawarin da ka yi min? Kallon ta ya tsiyayi, ya fusge hannuwansa daga riƙon da ta mishi, ya ɗaga ta ya koma gefe ya kwanta yana mai da numfashi. Ka yi haƙuri in na ɓata maka rai, na amince, ta ce ƙwalla na zubo mata. Idanuwansa na rufe yake ta magana, karki damu Yusra, raina ba ɓace yake ba. Kwanta ki baccin ki. Za ta yi magana ya ce a'a, ba na son musu. Kwanciya ta yi ta janyo bargo ta lulluɓa, ta yi sauri ta saka fan ɗinta ta rufe idanuwa. Mirginawa ya yi kusa da ita ya rungumo ta yana Allah Allah gari ya waye. A ɗaura mishi aure da Taslim gobe ta tare ta magance mishi wannan matsalar tashi, don shi kaɗai ne ya san halin da yake ciki. A haka wahalallen bacci ya yi awon gaba da shi cike da mafarkin Taslim, ga ta nan ana nan ana ta harkoki kawai. Tun ƙarfe 4 ya farka ya nufi ɗakinsa don ya yi wanka, don mafarki ya yi da Taslim. Wanka ya yi ya ɗauro alwala ya fito ya zura doguwar riga ya ɗauki wayarsa ya kira Taslim. A lokacin Taslim ita ma idanuwanta biyu tana tunanin nan da 'yan awanni ta zama matar Elbrahim. Finally dai ta yi aure domin raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Burinta kenan a rayuwa, duk abin da za ta yi babu haramci, ballantana ta yi tunanin ta aikata zunubi. Jinkiran Elbrahim ne ya shigo wayarta ne yasa ta yi saurin ta ɗauka tana ta murmushi wanda kana kallo kasan na farin ciki ne. Sallama ta yi mishi ya amsa, dama idanuwan ki biyu? Me yasa ma baki bacci ba? Na yi bacci mana, farkawa ne don na fara jin kiraye-kirayen sallah. Heartbeat, nan da 'yan awanni kin zama mallaki na kenan ko? Na matsu gari ya waye. Haka ne. Ina Anti Yusra? Tana ɗakinta, yanzu zan je in tashe ta. Wai dama ba a guri ɗaya kuke kwana ba? Eh, tana ɗakinta, ni ina ɗakina. Wani daɗi ne lulluɓe ta, ta ji abin da ya ce. Heartbeat, ki tashi ki alwala, ki tabbata kin yi mana addu'a a wannan lokaci, kin ji? Insha Allah zan mana. Yauwa amaryata, sai na kira ki. Ya katse wayar ya nufi ɗakin Yusra don ya tashe ta, yana tura ƙofar tana buɗe ido. Tashi ki sallah. To yaya, ta ce. Shi kuma ya koma ɗakinsa don ya yi nafila kafin ya tafi masallaci. Gari na wayewa ƙarfe 8 suka bar gida, shi da Yusra suka nufi gidansu don a nan ne zai shirya su tafi ɗaurin aure. Ƙarfe 9 ƙofar gidansu Taslim ya fara cika da jama'a inda ake ta hallara. Dan ƙarfe 10 daidai za a ɗaura aure a babban masallaci da ke ƙasan layinsu, don babu wani tazara daga gidansu zuwa masallacin. Taslim kwalliya ta yi da wani farin shadda, an yi mishi aiki da blue ɗin zare. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, inda aka ɗora mata alƙyabba blue mai adon fari. Ɓangaren ango Elbrahim kuwa kwalliya ya yi da farar shadda, an yi mishi aiki da baƙin zare, ya kafa hula, gashin Gashin kansa ya sha gyara sosai, ba ƙaramin kyau yayi ba. Abokanansa sai tsokanarsa suke yi da angon Yusra da Taslim, sai washe baki yake yana washe haƙora tamkar dolo. Ƙarfe 9:30 suka firfito suka fara hawa mota suna tafiya, ciki kuwa har da su Alhaji Ibrahim da Abban Yusra. Su Ibrahim su ne ƙarshen tafiya. Unguwar su Taslim a cike yake dam da jama'a, don babu gurin fakin ma, a gefen titi aka yi ta fakin. A haka su Ibrahim ɗin suka kutsa suka samu ƙarasawa masallaci da za a ɗaura aure. Izuddin ko ƙin zuwa yayi, dan ma kwana yayi yana jin haushin Ibrahim, dan gani yake duk shine ya hana shi rawan gaban hantsi. A ranar hotunan Taslim yayi ta gani a wayansa, yana dubawa yana ƙara kuma maimaita kallo. Duk shine ya hana shi rawan gaban hantsi. Yana tuna lokacin da suke tare. Ƙarfe 10 daidai ɗumbin jama'a suka shaida ɗaurin auren Kamal da Taslim a kan sadaki ₦250,000, inda Abban Yusra ya zame wa Ibrahim waliyi, Ibrahim bayan ya zame wa Ibrahim wakili. Bayan an fito daga masallaci, mutane na ta gaisawa. Masallacin ya shiga ya sujadar shukur yana mai gode wa Allah burinsa da ya cika na aura masa Taslim da aka yi. Haka ma abun yake a wajen Taslim, tana juyawa tana ji a lasifika an ce Fatiha. Ta yi sujadar shukur tana yi wa Allah godiya da ya nuna mata aurenta. Su Fatima da ke ɗakin suna ta kwalliya, suna ganin lokacin da ta yi sujada suka ci gaba da kwalliyarsu, don Fatima ta san in dai wani abun farin ciki ya samu Taslim sai ta yi sujadar shukur. Ganin an kusa rabin awa bata ɗago ba ya sa hankali ya fara tashi, don har ango da abokanansa sun fara shigowa suna gaida mutane. Wajen Taslim ta nufa ta ƙurawa bayanta idanuwa don ta ga tana numfashi, don har ga Allah ta tsorata. Ganin tana numfashi ne yasa hankalin Yusra ya kwanta. Anti Inna ce ta leƙo ɗakin ta ce Taslim ta zo, angon na neman ta. Ta juya ta tafi. Sai da aka samu wani minti 20 ɗin sannan Taslim ta ɗago. Miƙewa ta yi ta nufi wajen Fatima. Anti, tun ɗazun fa su Ibrahim suka shigo suna neman ki, ina ganin hotuna za ku yi. Za ta yi magana anti Inna ta ƙara leƙowa ta yi musu magana. Bayan ta Taslim ta bi tana sun koyar da kai don wani kunyan Ibrahim ne ta ji tana ji. Suna ƙarasawa inda su Ibrahim ɗin ke tsaye ana ta yi musu hotuna da dangin su Taslim. Ta ja ta tsaya har sai da ma wata ta janyo hannuwanta ta shiga hoton. Aka ta yi ana ɗaukar su tare. Ibrahim kuwa dan farin ciki kasa rufe bakinsa ya tamkar wani sauna. A haka suka ta yin hotuna har sai da abokanansa suka ja shi suka ce ya zo su tafi, ana neman su a gida. Ya haƙura dan madubi ya mayar da Taslim saboda tsabar kallon da yake yi mata. Ba kunya a cikin 'yan uwanta da duka mutane ba wanda zai kalli irin kallon da yake mata bai gane cewar wannan ya riga da ya mutu a ƙaunarta ba. Ƙarfe 4 na yamma aka fara shirye-shiryen kai amarya Taslim, inda Umma ta ja ta ɗakin ta ƙara yi wa Taslim nasiha, ta kuma roƙe ta da ta karɓi ta sake kar ta sake ta rinƙa ɓoye mata halin da take ciki, ta karɓi dukkan wani ƙaddara da ya shigo cikin rayuwarta hannu biyu, kar kuma ta ci gaba da wannan shegen zurfin cikin nan nata wanda abu zai zo ya faru ba tare da ta sanar ba. Kuka sosai Taslim ta rinƙa yi, inda yayan abbanta Baffa shi ma ya mata nasa nasiha. An zo fito da ita suka rungumi juna, ita da Fatima suka yi ta kuka gwanin ban tausayi don ba ƙaramin shakuwa suka yi ba. Da ƙyar aka raba su aka sa Taslim a mota don Fatima ƙin zuwa ta yi, ta ce sai dai an jima za ta je tunda a gidan Ibrahim za su yi sister event. Dan gani guri ta so kamawa, Ibrahim ɗin ya ce a yi a gidansa. Haka dai aka miƙa Taslim gidan mijinta cikin kwanciyar hankali, inda aka danƙa ta a hannun Yusra a matsayinta na uwar gida. Aka taru aka yi musu nasiha sosai sosai, sannan aka nufi sama da ita fadar haɗuwar ɓangaren Taslim. Ɓata lokaci ne, domin in muka ce za mu faɗa muku fadar ta ga yadda yake, haƙiƙa za mu cinye lokacin da ya saura. Amma iya haɗuwa kam dai ya haɗu, inda 'yan rakiyar amarya suka yi ta shiga ko'ina suna kashe ƙwarƙwatan idanuwansu. Da ƙyar suka yadda suka tafi, don sai da aka fara musu hon suka fito suna tafiya. Aka bar daga Taslim sai Mashida. Bayan kowa ya watse, masu decoration suka fara aikinsu na decoration don ƙarfe 7 za su fara sisters event, inda suka ƙawata gurin sosai. Caterers ɗin cikin Castle Fatima ta kira su ma suka kafa tebul ɗinsu a gefe ɗaya, side ɗin kuma DJ ne suka ajiye Speaker su. Ƙarfe 6 ƙawayen su Fatima suka fara hallara a gidan. Su 20 daidai, kowace sanye da take da pink ɗin top, a bayan riga an rubuta HML Sister Taslim da baƙaƙen dogayen skirt. Dan Mashida ce ma ta ɗauki nauyin yin rigunan suka raba wa ƙawayensu, inda wasu suka yi rolling ɗin ɗankwalin, wasu kuma suka ɗaura ɗankwali. Haɗaɗɗun 'yan boko wayayyu suka gayyato, inda kowace ta kame a tebur mai round da aka shirya, mutane guda uku uku suka zauna. Abun nasu dai a tsare, babu hayaniya. In cool music, inda cool music ke tashi masu daɗi wanda zaka ji ka baki ɗaya kanka yana yin ruwa, kanka yana yin daɗi, kanka yana yin wani zaƙi, zaka ji mui. A lokacin Fatima ita ma ta samu ƙarasowa. Ta yi ɓangaren Taslim, inda ta je ta tarar da Mashida ita ma ta shirya. Magana ta yi wa Taslim da ta tashi ta shirya. Taslim ta ce mata da ƙyale ta, ba wani kwalliya da za ta yi. Da ƙyar dai suka shawo kan da ta tafi ta yi wanka. Ta dawo ta yi sallar magariba, sannan Fatima ta fara yi mata kwalliya, don iya makeup ɗin light makeup ta yi mata. Ta ɗauko mata wani farin doguwar riga mai manya-manyan flowers ja ta saka. A irin flowers ɗin ta samu guda huɗu ta yi mata ado da shi a gashinta. Ba ƙaramin kyau Taslim ta yi ba fa. Fatima ɗaukar wayarta ta kira Ibrahim, ta ce yana ina, yanzu haka sun fara, shi kaɗai suke jira. Ya ce mata yana ɓangaren Yusra, yanzu zai dawo sama. Ibrahim shigar farar suit yayi da jan necktie, gashin kanshi ya sha gyara. Da ƙyar da Yusra ta yadda ta shirya, dan sai da ma ya nuna mata ɓacin ran shi ta shirya, dan ta ce ita kunya take ji. Ta shiga cikin ƙawayen Taslim. Doguwar riga ta saka ita ma ja, ta yi rolling ɗin farin mayafi. Ta baya suka bi don baya so ƙawayen su Fatima su gansu. Ta ƙaramin ƙofa suka shiga, suka hawo Benin da za ta sada su da falon Taslim. A zaune suka tarar da Mashida a falo ita kaɗai, inda Ibrahim ya tambaye su Taslim, ta ce suna ɗaki, yanzu za su fito. Ai kuwa tana rufe baki sai gashi sun fito. Fatima a gaba, Taslim na biye da ita a baya. Ibrahim kasa ɗauki idanuwan shi yayi daga kanta, inda Yusuf da gabanta ya faɗi da ta ga kyan da Taslim ta yi. Murmushi suka sakar wa juna don sun riga da sun haɗa idanuwa, inda Fatima ta haɗe rai don ganin kyawun da Yusra ta yi. "Mu tafi ko?" Fatima ta ce tana riƙo hannun Yusra. Ibrahim kuma suka jira da Taslim. A haka dai suka sauko kasa suka nufi inda aka tanada don su zauna. Yusra ita kuma ta je ta zauna da Mashida, don haka ma kawai dai jinin su ya haɗu da na Mashida. Don Mashida akwai mutunci. A ranar Fatima ce ta zama MC, inda ta yi wa ƙawayenta godiyar halartar guri da ƙawayenta suka yi. Ta yi wa ango da amarya fatan zaman lafiya, ta kuma faɗi yadda za ta yi missing ɗin Taslim. Inda kalmomin da ta faɗa ya sa Taslim hawaye, masu saurin kuka su ma suka taya su kuka, kuma kun san mata gayyanku ba sai an faɗa ba. Hawayen nan sun san yadda ma Fatima ke ji da Taslim, dan in dai kan za ta zauna da kai to sai ta baka labarin sistan ta Taslim. Aka ta yi ta 'yan jawabanta, ta buƙaci uwar gida sarautar mata ita ma ta fito ta ba da tata gudumawar. Ita ma dai ta ba da jawabi. Yusra da ta ga yadda aka zuba mata idanuwa, sai da Mashidan ta miƙar da ita ta iya tashi. A hankali ta miƙe ta ƙarasa gurin Fatima, ta karɓi mic ɗin hannuwa ta. Sai da ta yi bismillah ta buɗe taro da addu'a, ta yi wa waɗanda suka samu hallara godiya, ta yi musu fatan zaman lafiya ita da Taslim. A ƙarshe ta zuba ma Ibrahim addu'ar Allah ya bashi ikon riƙe su da amana da gaskiya da kulawa, ya ba shi ikon yin adalci a tsakaninsu. Ibrahim ne ya fara tafa mata, sannan kowa na gurin ya tafa mata. Ba ƙaramin burge ƙawayen Fatima ta yi ba, inda kowace ke ganin ina ma haka kowace kishiya take, da ma ba wanda ma zai ji baya son kishiya. A haka dai ta yi addu'o'i ta koma ta zauna. Aka ci gaba da gudanar da shirin, inda aka ci aka sha aka yi hotuna, komai dai a tsare. Ƙarfe 8 da mintuna 30 kowace ta miƙe ta je ta yi wa Taslim fatan zaman lafiya suka tafi. Aka bar Mashida da Fatima, inda su kuma suka saka aka fara kwashe kujeru da kayan decorating ɗin da aka yi decoration ɗin wurin. Cikin mintuna 20 an yi clearing komai, kamar ma ba abin da aka yi a wajen. Ɓangaren Yusra suka nufa, don nasu Ibrahim nan Su Ibrahim suka yi. A falo suka tarar da su, inda suka yi musu sallama suka miƙe suka raka su har gate. A nan su Fatima suka kuma rungumar juna ita da Taslim suna kuka. Da ƙyar dai suka yadda suka rabu, inda suka je suka hau mota suka tafi. Ibrahim shi ma ya je ya hau motar shi ya ɗau hanyar gandu inda ake siyar da kazan amare. Su Taslim kuma suka koma ciki. Za a je siyo kazar amarya. Amarya za ta ci kaza a karo na biyu, kazar da sai an biya. Ibrahim a inda ake siyar da kaji da tsire ya tsaya ya siya guda huɗu, ya siya lemuka masu sanyi da apple ya zuba a bayan motar sai juya ya koma gida. Yana shigar da motar sai kulle gate ɗin ya nufi ɓangaren Yusra. Sallama ya Yusra ta amsa. Suna zaune a ƙasan kafet, Yusra na jan carbi da hijabi a jikinta da alama ma sallah ta idar. Taslim kuwa ta jingina da kujera ta rufe fuskarta da mayafi. Ƙarasowa ya zauna a saman kujera da Yusra take a jingine. Yauwa Little Angel, amarya bacci take ne? Ya faɗa yana leƙa fuskar Taslim. Murmushi Yusra ta yi, eh mana yaya ka san da gajiya ko ni nan bacci ma nake ji. Lallai kam heartbeat, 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 Ibrahim ya ce yana tashin ta. Taslim kuwa tana jin su shiru kawai dai ta yi, don haka kawai take jin kunya. Dan yaye mayafinta ya yi. Ta mishi sannu da zuwa. Murmushi yayi, amarya lallai kan kin gaji da yawa har da su bacci. Sun koyar da kai tai tana murmushi. Yusra, ɗauko mana plate mu ajiye kazar nan mu ci, dan na san ma dukan ku yunwa kuke ji. Tashi ta yi tattafi ta ɗauko plate. Elbrahim saukowa ya zauna a ƙasa ya tankwashe kafarsa yana buɗe ledar. Yusra ta dawo da plate a hannunta ta ajiye, ta koma ta ɗauko kofuna ta ajiye, ta koma ta zauna. Juya kazar yayi da ya ji tumatir da albasa sai tururi yake. Ƙwaya bismillan ku, kuma tson mu ci, ya ce yana ɗaukar cinya. Yaya ni fa ƙoshi nake, wallahi abin da na ci ɗazu ya sa na ƙoshi. A'a baki isa ba, kuma tsofa mu ci, kin san ma rules ina ko? Taslim ce bata sani ba. Taslim matso mu ci kuma bana son gardama. A hankali ta matso ta ɗauka ta kai baki tana taunawa a hankali a hankali. Haka ma Yusra ganin ba wani ci suke yi ba, shi kaɗai ke ci yasa ya ce zan yi muku ɗore ba. Tumbare fa in fara ta kanki, ya ce yana kamo Yusra. Da sauri ta saka hannuwa ta ɗauko wani ta kai bakinta. Haka ne yasa ya cika ta ya koma kan Taslim yana ƙoƙarin riƙo hannuwanta. Ta jefe shi da wani irin kallo alaman ba ta so. Mai da hannuwansa ya mata alama da ta ci. A haka dai suka ɗan tsakura. Taslim ta sha ruwa ta ce alhamdulillah. Haka ma Yusra. Elbrahim kuwa sai da ya ci ya ƙoshi ya sha madara ya yi gyatsa sannan ya tura filet ɗin nan gefe. Ya yago tishu ya goge bakin shi ya goge duk inda maiƙo ya taɓa. Gyaran murya ya ce alhamdulillah ala ni'imatihi. Na gode wa Allah da wannan ni'ima da ya bani na mallakar kyawawan mata nagartattu. Hakika Allah shine abun godiya. Nasiha ya yi musu fatan zaman lafiya inda ya ce a al'adance kwana 7 zai yi a ɗakin Taslim. Bayan kwana 7 zai raba musu kwana biyu. Ya ce idan mai magana a cikinsu, idan da mai magana to yayi. Dukkaninsu ne suka ce babu wani damuwa. Miƙewa ya ce to bari ya raka Taslim ɗakin ta ya dawo su yi sallama da Yusra. Anti sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya. Ta ce ta bi bayan Ibrahim da ya gaba. Direct ɗakin ta Ibrahim ya nufa ya tura ƙofar haɗi da sallama. Lumshe idanuwa ya yi da ya ji wani ƙamshi mai daɗi ya bugi hancinsa. Taslim guri ta samu a ƙasa ta zauna ta sunkuyar da kai. Ibrahim kusa da ita ya je ya zauna yana kallon ta. Heartbeat, ya ce cikin sanyin murya. Shiru ta yi ba ta yi magana ba. Ƙara kiran sunan ta yi ta ɗago a hankali ta zuba mishi idanuwa. Murmushi ya yi, yau dai kan gaki a matsayin matata. Taslim, ban san yadda zan bayyana miki farin ciki da nake ciki ba, don ganin komai nake kamar a mafarki. Wai ni Kamal, finally na mallaki love of my life. Na mallaki love of my life. My happiness. Riƙo hannuwanta ya ɗora a ƙirjinsa. Kin ji yadda ƙirjina ke bugawa saboda san da nake miki? Shi yasa na sa miki heartbeat. Taslim kuwa tun da ya fara magana ta sunkuyar da kai tana jin wani so da sha'awarsa na ƙara ratsa ta. Heartbeat. Tashi ki je ki yi alwala, mu yi sallah raka'a biyu, mu yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Kafin ki fito bari na je na yi wa Yusra sallama. Ya ce yana miƙewa hanyar waje, ita kuma ta miƙe ta yi hanyar banɗaki. Yana saukowa ƙasa ɗakin Yusra ya nufa ya tura ƙofar tare da sallama. Tana kwance akan gado ta rufe idanu, a haka ta amsa sallamarsa. Gadon ya hau ya kwanta a samanta yana kallon ta. Yusra, ya ce tamkar mai raɗa.
Zan yi missing ɗinki yau. Bata ce komai ba illa hawaye da ke zubo mata kawai ta gefen fuskarta. Subhanallahi, little angel, me yasa kike kuka? Yace yana ɗago ta ƙasa. Kasa magana ta idan wani irin ƙululun baƙin ciki ne ya tsaya mata a makogoro, don wani irin zafi zuciyar ta ke mata, ga wani irin kishin Taslim da ya ƙara rufe ta sosai. Tunda suka yi aure da Ibrahim ba su taɓa raba shimfiɗa ba, amma yau ita kaɗai za ta kwana. Rungumo ta ya fara rarrashin ta, "Little angel, kar ki bar kuka haka. I know how you feel. Dan Allah ki haƙuri, nan da 6 days zan dawo, kin ji? Ni ma na san zan yi kewar ki sosai. Yanzu tashi mu je ki alwala, ki zo ki kwanta. In kuma in kunna miki karatun Qur'ani, na san zaki ji sanyi a zuciyarki, kin ji? Na yi alwala," ta faɗa hawaye na zubo mata. "Yawa little angel ɗina, yanzu kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ki kwanta sai in kunna miki karatu. Kin ga Taslim tana can tana jira na. Har ga kar ta ga na daɗe." Kwanciya ta yi, ya lulluɓe ta da bargo, ya ɗauko wayar ta ya kunna mata Suratul Baƙara, ya ajiye wayar a gefen filo da ta ɗora kanta, ya sunkuya ya mata kiss a goshi, ya juya ya tafi ƙofa. Ko in ce ya juya ya nufi ƙofa. Kafin ya ƙarasa ƙofar, da gudu ta miƙe ta je ta rungumo shi ta baya ta fashe da kuka. "Zan yi missing ɗinka yaya, ba zan iya bacci ba." Juyowa ya yi shi ma ya rungumo ta sosai ya haɗa bakinsa da nata. Yusra tunda take bata taɓa mayarwa da Ibrahim martani ba sai ranar, dan shi kaɗai ke kiɗansa da rawarsa. Kissing ɗinta yake sosai har tsayewa ta gagare su, suka zube a ƙasa. Har ya fara cire mata vest ɗin jikinta ya tuna Taslim. Ya tuna Taslim. Cika ta yi da sauri ya miƙe ya miƙar da Yusra da ta runtse idanuwanta. Ɗaukar ta ya je kwantar da ita, ya mata light kiss a lips ɗinta ya ce, "Love and miss you, sweet dreams." Ya yi sauri ya fita waje ya ja mata ƙofa a sanye ya ƙarasa ɗakin Taslim, don gaba ɗaya so, sha'awa da tausayin Yusra ne suka lulluɓe shi gabaki ɗaya, suka sanya masa wani sheɗanin kasala. Taslim kuwa da ta yi alwala ta zo ta zauna tana jiran Ibrahim, ganin irin daɗewar da ya yi ne ya sa ranta ya fara ɓaci. Zuciyarta ya yi ta ayyana mata abubuwa da dama, wato ita zai raina wa hankali ya tafi can gurin matarsa ya je ya zauna suna soyewa. In ya dawo gurinta ya zo ya rinƙa yi mata daɗin baki ko? Da ƙyar ta amsa sallamar da ya yi mata ciki ciki. "Please heartbeat, ki haƙuri na barki kina ta jira na. Yusra ce ba ta ɗan jin daɗi sai da na tsaya na bata magani. Bari na je ne alwala in zo mu yi sallah." Ya faɗa yana naɗe hannuwan rigarsa ya hanyar banɗaki. Taslim dai bata ce komai ba. Ta yanzu nan da yadda zai je alwalan nan sai ta je yana wanka fa, da me zai faru kenan? Kutubeles da. Ni dai tambaya ne, in kin san abin da zai faru ki rubuta mini a comment section. Ina jira zan gani. Ni dai iya ba wani abu na ce ba, kawai iya maganan da na kenan. Da ya yi abun nan sai ta je yana wasa ruwa. Ruwa na zuba ta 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 ana wanka. Ha, lallai kam. Yana fitowa daga banɗaki gurin da aka shimfiɗa sallah ya yi nufa ya tada sallar isha'i, sai da idar da sallar isha'i ya mata alama da ta taho. Miƙewa ta yi ta je ta tsaya daga bayansa sai da suka fara shafa'i da wuturi sannan suka yi sallah raka'a biyu. Ya daɗe yana yi musu addu'o'i sannan ya shafa, ita ma ta shafa. Tashi yayi ya miƙar da ita yana kallon ta. Ɗagowa ta yi ita ma ta kalle shi, janyo ta ya rungumo ta yana sauƙi ajiyar zuciya. Lumshe idanuwa ta yi tana jin wani irin daɗi saboda a matse take. Dan tun da aka fara ɗurruka mata magungunan nan ana gyara ta, take jin kanta cikin wani kalan abu. Wallahi haka take ji kan ba ta gane abin da take ganewa ma. Ba ta da natsuwa san ma. Rungumo ta da Ibrahim ne yanzu ya sa mata ɗan samu relief, domin da ya zaran ta je ta a jikin shi kawai sai ta ɗan ji tana ɗan samun sauƙi. Amma in ita kaɗai ne kan shi kenan ko ina na jikinta motsi yake yi, sai ta je tamkar ma ana tattaɓa ko ina ne. Rungumota da Ibrahim ya yanzu ya sa ta ɗan samu relief. Ibrahim ma wani irin sha'awa ne ya kuma taso masa da ya ji tudun ƙirjin Taslim, don babu laifi Taslim na da dukiyar Fulani ga sunan tabarakallah masha Allah. Don tun da ya je ɗakin Yusra yake sha'awan cika ta. Tun da ya je ɗakin Yusra yake ya tado wannan sha'awar tasa. Cika ta ya kalle ta da idanuwansa da ya rine. "Bari in je ɗakina in yi wanka, ke ma ki je ki yi wanka, in na dawa yanzu." Ya fice waje, banɗaki ta nufa ta yi banɗaki ta nufa.
Ta yi wanka, ta zo ta shirya da wani doguwar rigar bacci blue mai ruɓi biyu. Ta shafa turarukanta a kowane lungu da saƙo na jikinta, har gashin kanta sai da ta shafe shi da turare. Ta ɗauko hijab ta saka, ta zauna a ƙasan kafet. Tana zama yana shigowa. Sun kuyar da kanta ta yi, ya ƙaraso kusa da ita, ya ɗago ta, ya ja hannuwanta suka tafi kan gado. Ya zaunar da ita, shi ma ya zauna. Cire mata hijabi ya yi, ta yi sauri ta rufe idanuwanta. Ya janyo ta ta faɗa kansa, romancing ɗinta ya fara yi, jikinsa na rawa. Kwantar da ita ya fara ƙoƙarin cire mata riga don gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Taslim ma hankalinta ba a jikinta yake ba, don sai da ta ɗauko hanyar mayar masa da martani sai ta fasa, don tana gudun Elbran ya ce dama ta saba. Riƙe hannuwansa ta yi gam, ɗagowa ya yi da sauri ya fara magana da rawar murya, "Heartbeat, don Allah kar ki min haka, I'm badly in need, please." Wasu ma fa a nan ma fa har da laɓe suka yi min, suna jiran su ji na ci gaba. To wallahi a nan zan tsaya. Ai lokaci ya yi, kamar yadda muka ɗibi lokacin da za mu dinga kawowa kuma ta yi. To yanzu ka zai dakata a guri, mu haɗu da ku a littafi daga domin jin yadda za ta kasance. Ku Allah ko wallahi tallahi na san za ku gane daga muryana, daga yanayin bana sauri, babu wani kuzari a karatun, za ku gane cewa wallahi bani da lafiya Allah. Kawai dai sai a hankali ne. Wata ran wallahi muryar da zan karanta novel wallahi rasa ta nake yi. Haka nake ƙarfin hali kawai dai nake yi, sai a hankali. A yi haƙuri, shine dalilin da yasa ba a jin ina yin karatu wallahi. Ko da yaushe ina son in karanta in ɗora muku, amma abun yana gagara na. So ƙarfin hali ne wani lokacin nake yi kawai, ba yadda na iya. Shi yasa wani lokacin za ku ji labarin kamar dole dole haka nake karantawa. Amma insha Allahu gashi dai alhamdulillah komai yana yin seti.